To mai sauraro, rahotanni da ɗumi su dai kamar yadda kake gani, wannan bidiyo ne na shehin malami Sheikh Baffa Hotoro, matashin malamin nan da ke garin Kano, wanda a shekaran jiya ne hukumar DSS ta farin kaya ta kama shi. Sai gashi a yanzu ya fito da wani ɗan takaitaccen bidiyo na bawa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da shi da iyalinsa haƙuri dangane da irin zagin da ya masa a cikin wani karatun nasa, wanda hakan yana da alaƙa da kamun da DSS suka yi masa. Amma dai a yanzu haka gashi dai ya fito yana bawa Sheikh Dahiru Usman Bauchin da murya tattausa da kuma kyakkyawan lafuza da nuna yin nadama akan hakan. Mai sauraro, ga bidiyon ka saurara.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Rahmatullahi barakatuh. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba, insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba, insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To fa mai sauraro, hakika ka saurari wani ɗan takaitaccen bidiyo kenan daga bakin Sheikh Malami Sheikh Baffa Hotoro, wanda daga fitowarsa daga hukumar DSS ne suka tirsasa shi wajen bawa shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a wani bidiyonsa ne dai yake zagin shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchin, wanda bisa alamu dai hakan dai ba daidai ba ne kuma bai dace ga addinin Musulunci ba a matsayinsa na ɗan matashin malami a ce ya ɗauki irin wannan salo ko kuma mu ce irin wannan tsari wanda bai kyautu ba a ce mutum ya yi jika da kai ko darajar furfurarsa ma za a iya dubawa, domin Allah ya karrama masu furfura kuma domin furfura ni'ima ce babba. To a kwana biyun baya ne dai muka kawo muku rahotanni kan cewar hukumar DSS ta farin kaya a jihar Kano ta kama Sheikh Baffa Hotoron bisa kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka ne dai sai ga wannan ɗan takaitaccen bidiyo wanda yake nuni da cewar ba iya domin wannan kalamai aka kama shi ba, akwai al'amari na zagin babban malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, wato shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda hukumar DSS ɗin ta tirsasa shi har ya fito yake bawa shehin malamin haƙuri kamar yadda kuka gani dai. Kuma haƙiƙa dai yana ba da haƙurin ne bisa tausasan lafazi da nuna nadama da kuma nuna cewar ba zai ƙara ba. Wannan shine taubatan nasuha. Allah ya sa kuma hakan ba zai ƙara faruwa ba, domin wannan ba daidai ba ne kuma ba tsari ba ne, ba karantarwa ba ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mai iƙirarin sunna ba zai hau mambari ba ko kuma ya keɓe yana zagin manya.
Wannan ba daidai ba ne, ko da ba daidai suka yi ba, hakan bai kamata ba a ci gaba da zagi, domin a iya zagi ma hadisi ne guda inda hadisin yake cewa sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, balle kuma wanda ya yi jika da kai ma. To a wannan ɓangare dai muna yi wa Sheikh Baffa Hotoro godiya bisa wannan janye kalaman zagin da ya fito ya yi. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓi ayyukansa nagari, sannan ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen yaɗa da'awar musulunci bisa koyarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan rahoto da muka kawo maka. Bisalam, a huta lafiya.